بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Me yasa Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bai yayi shiru, bai ba da kariya ga matarsa a Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam a lokacin da aka kai hari gidanta? Shin hakan yana nufin cewa Imam Ali alaihi salam ba jarumi ba ne kamar yadda aka san shi da jarumta? Ko hakan yana nufin Imam Ali alaihi salam bai nuna kishi akan matarsa ba? Wannan iskali ne ko tambayoyi ne da waɗanda suka saba da Shi'a suke bijirowa da Shi'a su a duk lokacin da ake tattaunawa akan matsala ta zulama ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, musamman suka ga an kawo hujjojin da suka gagare su a fagen tabbatar da asalin mazlumiyarta da abubuwan da suka faru, sai su fara ƙoƙarin kawo irin waɗannan tambayoyi don su ƙoƙarin guduwa daga asalin abin da ake so a tabbatar. Domin ba da amsa akan wannan ainihin tambayoyi ɗin ko wannan iskalin da suke bujirowa da shi, za mu iya bin hanyoyi biyu don ba su amsa. Kamar yadda muka sani, akwai hanyoyi biyu da ake bi don warware tambaya. Akwai abin da ake cewa jawabi naqdi da kuma jawabi halli. Wato jawabi naqdi shine jawabin da baya warware tambayar da aka yi, sai dai ya ƙara kwaɓa ruwa. Kamar mutum ya ce, "Me yasa kake kallo na?" A Hausa ya ce, "Da wani ido ka san ina kallon ka?" Baka ba shi amsa ba, amma ka ba shi amsa da za ta iya sawa ya shiru ko kuma ta ƙarawa tambayar da ya yi wahala da akali. Shi kuma jawabi halli shi yake warware wato ainihin tambayar da aka yi. Za mu fara da na farko, mu ce idan kun faɗa haka, mu ma za mu iya ce muku, ya ku masu yi wa 'yan Shi'a irin wannan tambayoyin, mu ma za mu iya ce muku, me za ku ce a cikin ƙadiyar Usman bin Affan, khalifa na uku? Me za ku ce game da abin da ya faru a lokacin da 'yan zanga-zanga suka kewaye gidansa na tsawon kwanaki, wanda a kwana na ƙarshe suka shiga gidansa suka kashe shi? Kafin su kashe shi, sun sa wuta a ƙofar gidansa, sun kutsa cikin gidansa, har suka sari matarsa wacce ake kiranta Na'ila a gabansa. Ba iya sararta kawai suka yi ba, a'a, sun aikata munanan abubuwa kamar da za mu karanta a cikin ruwayoyinku. Daga cikin abubuwan da suka aikata, an samu wani Saudan ɗan Hamran ya zo ya sare ta a hannu, sannan kuma ya ringa sa hannunsa yana taɓa ainihin mazaunanta, yana siffanta su, yana faɗa abubuwa wanda ba sai na faɗe su ba. Shin hakan yana nuna kuma Usman bin Affan yana zaune yana gani, bai ce komai ba, bai ba ta kariya ba? Shin hakan yana nufin Usman ba shi da kishi ne, ko kuma Usman ba jarumi ba ne, a tare da cewa a wannan lokaci akwai ainihin yaransa ko sojojinsa da suke kan katanga suna ta harbin masu ainihin zanga-zangan nan da suka zo gidansa za su kashe shi? Kuma a tare da yana da dama tun kafin ma a fara wannan tsawon kwana 40 ya fitar da iyalansa ya kai su wani guri daban, ko da gidan Imam Ali alaihi salam ne, ba wani abu, domin su mata ne. Yana da ikon yin haka. Wato dai ya san cewa za a kawo masa wannan hari, kuma yana da runduna, shine khalifa. Sabanin Imam Ali alaihi salam fa, shi an kawo masa hari ne baghtatan, wato ba shiri ba tsammani aka kawo hari gidan Imam Ali alaihi salam. To anan za mu ce muku, me za ku ce game da wannan kadiya na abin da aka yi wa matar Na'ila, matar Uthman bin Affan, tare da cewa bai motsa yayi wani abu ba, bai ba da kariya ba, cewa ya ma su rabu da su, su aikata musu abin da suka ga dama, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wai yayi masa alƙawari, dan haka zai yi haƙuri akan da abin da za su yi masa? Mu koma cikin littafin Tarihu Tabari a juzu'i na 2, shafi na 421, yayin da yake ba da labarin abin da ya faru a haditha na kashe Uthman bin Affan, za mu ga yana cewa: waja'a Saudan ibn Hamran liyadribahu fankabbat alaihi Na'ilatu ibnatu Farafida ko Farafisa. Yake cewa sai wani da ake kira Saudan ɗan Hamran ya zo don ya saru Usman, liyadribahu, don ya saru Usman, fankabbat alaihi Na'ilatu ibnatul Farafisa, sai matarsa da ake kiranta Na'ilat al Farafisa wato ainihin ta yi kansa, wato ta rufe mijinta Usman ka a sare shi.
Wattaqat saifa biyadiha, ai kuwa sai ta kare saran takobin nan da hannunta. Fata'ammadaha, sannan ya danna wannan takobin a hannun nata. Wa nafaha asabi'aha, sannan daga nan ya yanka hannunta. Fa adana asabi'a yadaha, wato ya soki wato ɗan yatsun hannunta ya sare su. Wa wallat, sai ta juya. A nan sai ke cewa fa ghamaza aurakaha, wato shi wannan Hamran ɗin, wato ghamaza aurakaha, wato sai ya matsa kwankwasanta kamar yadda ake wa dabba za a sai ta a matsa kwankwasanta. To shi ma haka yau mata Usman a gabanta, a gaban Usman. Wa qala, har ma ya faɗa ya ce innaha lakabiratul ajiza, yake siffanta ta bayan ya matsa kwankwasanta. Ba sai na fassara wannan kalmar, an gane me ake nufi, musamman wanda yake jin labarin an ce ajiza me ake nufi? Adiya, wato sai matsa mazaunanta. Wa zaraba Uthmana faqatala, sai ya zamanto cewa ya daki ko ya saru Uthman dan Affan da takobi sai ya kashe shi. Idan muka koma cikin tarihin Ibn Kafir ya kawo wannan kissa a cikin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 7, shi ma ya kawo wannan kissa inda yake ba da labarin, inda yake cewa inna lak fawallat fadaraba ajizataha bi yadihi wa qala inna lakabiratul ajiza wa daraba Uthman faqatala. Shi ma Ibn Kathir ya kawo haka a cikin littafin Alkamilu fi Tarikh na Ibn Athir a juz'i na 2 shafi na 17. Shi ma za mu ga Ibn Athir yana cewa falamma ra'aw dhalika faru ila albab, yayin da mutanen gidan wato Uthman suka ga haka, ko wanda masu zanga-zanga da suka ga haka, sai suka tafi kan ƙofa. Falam yamna'ahum ahadun min, babu wanda ya hana su. Wal babu mughlaq, a lokacin ƙofar gidan Uthman a kulle take. La yaqdiruna ad-dukhula minhu, ba za su iya shiga ta ƙofar gidan Uthman ba, an rufe ta. Faja'u binarin, sai suka zo da wuta. Fa ahraquhu, sai suka kona ƙofar nan. Wasaqifata, da ainihin kamar rumfa da ake yi a gaban ainihin a ƙofa, allati alal bab, da take gaban ƙofa nan rufin. Wa fara ahlud dar, sai fa mutanen gidan suka bazama, suka ɗimauce, suka yi nan. Wa Uthmanu yusalli, a lokacin wai Usman yana sallah, qad iftataha da ya buɗe wato karatun suratu Daha. Fama shaghalahu ma sami'a, abin da ya ji bai shagaltar da shi ba. Ma yukhdi'u wa ma yatata'ta, wato baya kuskure a cikin karatun da yake, bai kuma wato yi wata rawa ba, yana ta karatunsa, wato bai damu da halin da aka kawo gidan ba. Hatta ata alaiha, har ya zo gare ta. Faraga, sai zamanto ce faraga jalasa ila al-mushaf, falamma faraga jalasa ila al-mushafi yaqra'u fi, sai da Uthman ya gama sallah sannan ya juya ya fara karanta alqur'ani, ya buɗe alqur'ani. Wa qara'a, ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Da sai suka harsa aya suga. Almuhim, faqala liman indahu biddar, sai yake bayan ya yake faɗa wanda suke tare da shi, shi Uthman: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qad ahida ilayya ahdan, ya yi min alƙawari, ya min bishara, fa ana sabirun alaihi, zan yi haƙuri akan duk abin da zai same ni. Walam yahriqul baba illa wa hum yatlubuna ma huwa azam minhu, wato ba su kona wannan ƙofa ba sai face suna neman abin da yafi girma daga gare shi. Fa uharriju ala rajulin an yastaqtula aw yuqatil, yake cewa ina haramtawa wato ainihin wani mutum a cikin ku waɗanda suke kewaye da gidan nashi, wanda suke tare da shi kamar yaransa, yake cewa ina hana ku ku yi yaƙi ko ku tarbe su ko a kashe mutum ko ya kashe, wato ainihin ina hana ku ku yi yaƙi, ku kashe ko su kashe ko ku yaƙe su. A cikin Alkamil fi Tarikh za mu ga Ibn Athir ya kawo haka. Almuhim kenan an zo an yi Uthman abubuwa amma bai motsa ba, ba mu ga bai motsa ba, har a gabansa aka wa matarsa wannan abin da aka mata, aka sare ta a hannu Na'ila, har wannan ya zo yana taɓa ta yana siffanta jikinta, amma Uthman bai yi komai ba. Ya ce manzo Allah ya mai alkawari da haka zai yi haƙuri. Kuma sai mu tambaye ku masu cewa me yasa Imam Ali alaihi salam bai ba da kariya ga Sayyida Fatima lokacin da aka kawo hari gidansa ba. Sai mu tambaye ku mu ce shin Uthman ba shi da kishi ne ake wa matarsa wannan a gabansa, ko kuma shi ma matsoraci ne? A nan za ku iya cewa a ai Shi ya faɗi uzurinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya haƙuri kaza da kaza, ku kawo Usman uzuri da sauransu kamar yadda kuke yi. To mu ma sai mu ce muku anan, to in dai haka ne, me yasa ba za ku nemo wannan uzurin ku kawo ga kadiyar Imam Ali alaihi salam, shi ma Imam Ali alaihi salam ku bashi uzuri? Wannan shine jawabi na qadi. Me yasa ku muke kallon kake kallo na da wani ido ka san ina kallon ka? Amma idan muka ga dama sai mu ce muku shi ma Imam Ali alayhi salam na farko yana da uzuri, sannan akwai amsoshi da yawa da zamu baku akan wannan iskali ko tambayoyi da kuke yi, me yasa bai bada kariya ba, ko yayi shiru ne ya zauna bai bada kariya ba. Sai mu ce muku na farko, waye ya faɗa muku ma asali asali asali, waye ya faɗa muku cewa Imam Ali alayhi salam ya zauna yayi shiru bai bada kariya ga Sayyida Fadima ba? Wanda idan muka koma cikin littafin Kitabu Sulaim bin Qais al-Hilali rahmatullahi alayhi a shafi na 387 za mu ga ya kawo wannan kissa. Littafin Sulaim littafi ne sananne, shine farkon littafi da aka fara sannafa a musulunci tun a ƙarni na farko. Kai tsaye yake cewa a ciki zamu ga inda yake kawo kissar lokacin da Imam Ali alayhi salam ya ji wato kiran Sayyida Fadima ta ƙwalla masa kira a bakin ƙofa, ya zo kamar zaki, Imam Ali alayhi salam ya yunkuro, yake cewa fa akhadha bi talabibi Umar, wato sai Imam Ali alayhi salam ya danki gefen rigar Umar, kamar yanzu a ce mutum ya danki kwalar wani. Wa tarahu ardan, sannan ya buga shi da ƙasa. Wa waja'a anfahu wa raqabata, sannan kuma ya ji masa ciwo a wuyansa da kuma hancinsa, kamar a ce ya fasa mai hanci, ya shaƙe shi. Wa jalasa ala sadrih, sannan ya hau kan cikinsa. Wa hamma bi qatli, ya himmatu da ya kashe shi. Laula annahu tadhakkara ahda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba da ban cewa Imam Ali alaihi salam wato alƙawari da wasiya da bushara da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi masa ta faɗo masa ba. Fa qala lah, sai Imam Ali alaihi salam yace yabna Ishaq, wato ya kai dan Ishaq, wato yana aibanta shi da kakarsa nan baiwa da ta aikata abin da ta aikata aka haifi wato ainihin babansa. Wallazi akrama Muhammadan, na rantse da wanda ya karrama ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bin nubuwati, na rantse da wanda ya girmama Annabi Muhammad da annabta. Laula kitabun min Allah sabaq, ba da ban wato ainihin alƙawari daga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya zartar da ya gabata, wa ahda ahdihi ilayya, da kuma alƙawari da ya gare ni Rasulullah, manzo Allah ya alƙawari gare ni, la'alimta annaka la tadkhulu baiti, da ka san cewa wallahi ba za ka shigo gidana salin alin ka fita lafiya ba. Haka Imam Ali alayhi salam ya faɗa masa. Kenan Imam Ali alayhi salam ba wai zama ya naɗa hannu ba, ya ji kiran Sayyida Fadima, ya zo ya tinkare su, ya danki wani, ya buga da ƙasa, ya hau dukansa. Wasu ma suka tarwatse da suka ga Imam Ali alayhi salam suka gudu, sun san halinsa. Kenan Imam Ali alayhi salam bai tsaya ya yi shiru ba. Amma shi a ƙissa Usman mun ji yadda ta kaya, ya ce ma kowa ya koma gefe ya bari a yi masa abin da za a yi masa, annaba ai ya masa alƙawari. Amma Imam Ali alayhi salam, kamar yadda kuke za'amawa kuke tsammani cewa saboda rashin binciken ku da karanta tarihi kuke ganin cewa ai bai yi wani abu ba, sam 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 ba haka bane. Imam Ali alaihi salam ya yi wani abu. Za ku iya cewa a to in haka ne me yasa da ka baya, in dai haka ne me yasa da ka baya Imam Ali alaihi salam ya zamanto cewa bai ɗau fansa ba na abin da aka yi masa na zalunci da sauransu? Sai mu ce muku shi ma wannan saboda rashin mataimaka na farko, da kuma yadda mutane suka juya masa baya, da kuma rashin adadin mataimaka da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce in ya samu ya yake su. Shi ma idan a cikin aka koma cikin littafin Sulaim bin Qais za mu ga yana cewa a wani hadisi yana cewa annal Ash'afa ibn al-Qais, cewa Ash'ath dan Qais la'anahullah qala li amir al-mu'minin alayhi salam, yace da Imam Ali alayhi salam wata rana a Kufa: ma mana'aka ya ibn Abi Talib hina buya akhu Taym ibn Murra wa akhu bani Adi ibn Ka'ab wa akhu bani Umayyah ba'daha an tuqatila wa tadriba bi sayfik? Yake cewa Ash'ath yake tambaye Imam Ali wata rana, yake ce masa: ya dan Abu Talib, me ya hana ka lokacin da aka yi wa akhu Taimin, wato dan kabilar Taim shine wato Abubakar, da kuma akhu bani Adi shine Umar, da kuma akhu bani Umayyata shine ainihin Uthman, to lokacin da aka yi masa mubaya'a, ma mana aka an tuqatila wa tadriba bisayf, Me yana ka yi yaƙi da takobi? Wa anta lam takhdubna khutbatan, alhalin cewa ya Ali ba kasance kana yi mana kowace huɗuba ba, منذ kunta qadimta al-Iraqa, tun da ka zo garin Iraki ba ka huɗuba, illa wa qad qulta fiha, sai ka faɗi wata magana a cikin ta ka ce, qabla an tanzila an minbarik, kafin ka sauka daga mimbarinka kana yawan faɗa kana cewa, wallah, na rantse da Allah, wallahi inni la'awlan nas bin nasi wa ma ziltu mazluman منذ qabada Allah Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi. Ya Ali, kana yawan faɗa kake cewa kai ne ka cancanta, kai ne mafi cancanta da mutane a cikin mutane, aulan nasu bin nas, kai ne mafi cancanta da kai jagoranci mutane, kai khalifanci, kai Allah ya sanya, kai aka yi mubaya a Gadir. Ya Ali, kana ta maimaita wannan tun da ka zo Iraki, kuma kana cewa wa ma ziltu mazluman, baka gushe ba, ban kasance abin zalunta wa munzu, tun lokacin da qabadallahu Muhammadan, Allah ya karɓi ran manzo Allah ake zalunta ta. Wannan tabbatacce ne a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda Al-Hakim an-Nisaburi ya rawaito, manzo Allah ya ce wa Imam Ali alayhi salam cewa ya Ali, wannan al'umma sataghduru bika al'umma min ba'di. Wannan hadisi ne tabbatacce. To sai yake cewa Imam Ali, fama mana'aka an tadriba bi sayfik duna mazlamatik, me yana kai yaƙi ka ɗauki fansan na zaluncin da aka yi ma? Faqala la Ali alayhi salam, sai Imam Ali alayhi salam ya ce da shi, ya ibn Qais, ya kai dan Qais, qulta fasma al jawab. Imam Ali alayhi salam ya ce ka faɗa, to ni ma saurari amsa, wato ka faɗa abin da tambaye ka, ni ma saurari jawab. Lam yamna'ni min dhalika al-jubnu wala karahatu lil liqa'i rabbi. Lam yamna'ani min zalika, hakan bai hana ni ba, aljubnu, wato tsoro, ba tsoro ba ne ya hana ni, ni jaribi ne ka sani, qattalul arab ni Ali. Wala karahatu lil liqa'i rabbi, ba kuma tsoron saduwa da Ubangiji na ba ne ya hana ni, wato ba tsoron mutuwa ba ne. Wa alla akuna a'lama an ma inda Allah khairun li min ad-dunya wal baqa'a fiha, wato in kasance haka ko kan wa Allah akuna a'lama anna ma inda Allah, wato kasancewa ta na san cewa mafi a wanda yake a wajen Allah subhanahu wata'ala da zai bani shi ya kasance, ba wai dan ban san abin da Allah subhanahu wata'ala zai bani ba, shi ya fi alkhairi na daga abin da yake cikin duniya da wanzuwa ta a duniya, na san haka. Walakin sai dai cewa mana'ani min zalika, abin da ya hana ni in yaƙe su, amru rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato umarni ne na manzon Allah, umarni ne wanda yake tashri'i ba shakhsi ba, ya hana ni. Manzon Allah ya hana ni in yaƙe su saboda mai manzon Allah ya hana ni? Yake cewa wa hidahu ilayya, ya mun alƙawari, manzon Allah duk ya ban labari wannan abin da za su yi mun. Akhbarani, manzo Allah bani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bima al-ummatu sani'atun bi ba'da, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bani labarin abin da al'umma za su yi min a bayansa na zalunci da juya baya da yaudara da cin amana da yaƙata da za a yi. Duk manzo Allah ya bani labari, inji Imam Ali alaihi salam. Hadisai da yawa suna cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Falam aku bima sana'u حين آينته بأعلم مني ولا أشد يقينا مني به قبل ذلك. الله أكبر، الله أكبر. إمام علي عليه السلام yake cewa falam aku bima sana'u, ban kasance bi'alami, wato bi'alam minni, wato mafi sani na daga abin da aka suka aikata min, hina ayantu, lokacin da na gan shi ido da ido, wala ashaddu yaqinan, ban ƙara mafi tsananin yaqini ba, minni, daga hakan, bihi, daga wannan abin da suka aikata min, qabla zalik, kafin haka. Me yake Imam Ali yake so yake faɗa a nan gurin? Wato yana cewa alƙawarin da manzo Allah ya yi min, lokacin da alƙawarin manzo Allah ya yi min alƙawari, na fi tsananin yaqini akan abin da za a yi min fiye da sanda ma na ga abin ya faru. Wato ni da aka zo aka aikata ban ƙara wani yaƙini ba, tuntuni manzo Allah ya gaya min, saboda tsananin gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sallama masa. Imam Ali alaihi salam ce tun ran da manzo Allah ya faɗa min za a yi min kaza da kaza da kaza, da na ga ana min, ba abin da ya ƙara min na yaƙini, na ma fi yaƙini san da ya faɗa min din. Allahu akbar. Yake cewa bal ana bi qawli Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashaddu yaqinan, Yake cewa ni wallahi lokacin da manzo Allah ya faɗa mana ma tsananin yaƙini minni fiye da ni bima ayantu wa shahad wa shahid, wato saboda abin da na gani na kuma ainihin gani da ido na ƙuru-ƙuru. Gani da ido na bai kai yadda annabi ya bani labari gaskata annabin da na yaƙini ba. Allahu akbar. Fa qult, sai Imam Ali alayhi salam ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, fama tahidu ilayya idza kana zalik? To ya Rasulullah, idan hakan ya kasance me zaka faɗa min in yi? Wani alƙawari ko wace bishara za ka yi min, ko wani umarni ne ya Rasulullahi? Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, in wajadta awanan, ya Ali, in ka samu mataimaka, fanbuf ilaihim wajahidhum. In ka samu mataimaka to ka yunkura ka bayyana yaƙi gare su, ka yaƙe su. Wa in lam tajid awanan, in kuma ka samu mataimaka ba, fakfuf yadaka wahqin damaka, wato ka kame hannunka, wahqin damaka, ka kiyaye jininka, ka zauna, hatta tajida ala iqamati dini wa kitabillahi wa sunnati a awanan, har sai ka koma gefe, har sai ka samu wato ainihin mataimaka da za su taimake ka akan tabbatar da addini da kuma littafin Allah alqur'ani da kuma sunnata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Imam Ali alaihi salam wasiya da umarni, kar ka yaƙe su in suka yi ma wannan abin, ka bari har sai ka samu mataimaka. In baka samu ka jira, in ka samu ka yaƙe su. Haka kuma Imam Ali alaihi salam yayi a farkon, wato tun daga wannan tsawon wannan gwamnatoci ukun da aka yi, Imam Ali alaihi salam bai yaƙi ba, bai da ba mataimaka, duk sun juya masa baya. Amma menene, Imam Ali alaihi salam yana samun mataimaka, ko lokacin da ya zamanto karagar gwamnati ta zuwa hannunsa, ya yi yaƙi, ya yi yaƙin Jamal da Siffin da Nahrawan. Kai, Imam Ali alaihi salam yana ma yin shiri na yaƙi na gaba. Allah subhanahu wata'ala koma ga Allah subhanahu wata'ala aka shahadantar da shi, wanda da yayi wannan yaƙin zai murƙushe Mu'awiya ne, da tuni ba labarin Mu'awiya. Kuma ne a cikin littafin Sulaim din ya zo a shafi na 275 cewa manzo Allah ne ya faɗa masa cewa idan mutum 40 suka haɗu, mutum 40 kacal in ya same su da za su tsaya su dake su ba da gaskiya su ba da ransu, manzo Allah ce ka yaƙe su. Za mu ga inda yake cewa qala li la Abi Bakr wa Umar, amma wallah, yake faɗa musu yake cewa law anna ulaika alladhina law anna ulaika al-arba'ina rajulan alladhina bay'uni wa fawli lajahattukum fillah. Da mutum 40 ɗin nan da suka yi min wato ainihin mubaya'a, domin akwai wanda suka yi masa mubaya'a sai zamanto cewa sun warware. In Imam Ali ya je musu ya ce da daddare ya ce ku zo gashi gashi gashi, sai su ce to ba komai ya Ali. Safiya tana yi sai su gudu. To yake cewa da sun cika alƙawarin su da na yaƙe ku, haka Imam Ali alayhi salam ya faɗa musu. Kuma ba wai wannan ba cikin littattafan Shi'a bane ba, mu kawo daga cikin littattafan Ahli Sunna wal Jama'a ko littattafan al-mukhalifun wanda suka saba wa Shi'a. Mu ɗauki littafin wato ainihin sharhin Nahjul Balagha na Ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili a juz'i na 11 shafi na 111, za mu ga yana cewa wa qad rawa kathirun min al-muhaddithina, wato da yawa daga cikin malaman hadisi sun rawaito annahu, cewa al'amarin da sha'anin aqi ko Imam Ali alayhi salam, cewa Imam Ali aqi annahu aqibu yawm as-saqifa, wato ainihin bayan saqifa, ranar saqifa, ranar da aka yi wannan inkilabi, ta'allama, ya ji ciwo zafin abin da aka yi masa na juya masa baya, wa tazallama, ya bayyana irin zaluncin da aka yi masa, wastanjada, ya nemi taimako wato da ɗauki, wastasraka, ya ƙwalla shela, haythu samahu al-hudur wal bai'a, wato yadda ya zamanto cewa a wannan lokacin sun cutar da shi, sun wato juya masa baya, sun ƙi masa mubaya'a, tare da shi ne ya cancanta ko sun ma yi mai mubaya'a tun a Gadir, amma suka juya masa baya. Wa annahu qala, cewa Ali ya faɗa, wa huwa yushiru ila al-qabr, yana nuna kabarin manzon Allah, yana cewa yabna umma innal qauma istad'afuni wa kanu yaqtulunani. Yana karanta wannan aya, wannan magana da Annabi Harun dan uwan Annabi Musa ya faɗawa Annabi Musa lokacin da Annabi Musa yake cewa ya kabar su suka ringa aikata wannan abubuwa bayan na tafi, suka aka sana'anta dan maraki. Lokacin da Annabi Musa ya riƙi gemansa yake cewa ya kai dan wato ya kai dan uwan wato dan mahaifiyata, ya kai dan mahaifiyata, innal qauma Haƙiƙa waɗannan mutane istad'afuni, sun raunata ni, sun nuna wato tawaye da fin ƙarfi, wa kadu yaqtuluna ni, sun kusa ma su kashe ni. To shi ma Imam Ali alayhi salam halin da ya kasance, shi yasa ya karanta wannan aya yana faɗa kabarin manzo Allah, yana faɗa manzo Allah. Wa annahu qala, haka nan Imam Ali alayhi salam ya faɗa, wa Ja'fara, wa Ja'fara li, wala Ja'far li al-yawm, cewa yana kiran ya Ja'far, yana wato nuduba, yana ina Ja'far, dan uwansa Ja'far Tayyar radiyallahu anhu, yana cewa wala Ja'far li al-yawm, babu Ja'far, da Ja'far yana nan na san zai tsaya tare da ni. Wa Hamzata, ina Hamza, wala Hamzata li al-yawm, babu Hamza. Haka Imam Ali alayhi salam ya dinga faɗa, haka ya zo a Nahjul Balagha, kuma kusan haka ya zo a cikin littafin ainihin Al'imama wa Siyasa, juz'i na 1 shafi na 31 na Ibn Qutayba. Da haka Imam Ali alayhi salam ba wai ya naɗa hannu bane ya koma gefe, ina, kuma ba wai ya ƙi ɗau fansa bane, ya yi ƙoƙarin. Allah ya sa mai sharaɗin cewa an ka samu taimaka kai taimaki mutum 40 ka yaƙe su, in baka samu ba a kai ka yaƙe su. Haka nan muka koma cikin littafin sharhin Nahjul Balagha da a juz'i na 1 shafi na 14, juz'i na 100 na 11 shafi na 14, za mu ga ya kawo yana cewa inna Aliyan alaihi salam, cewa Ali dan Abi Talib, lamma stanjada bil muslimina aqiba yawm as-saqifa, yayin da ya nemi wato ɗauki a wajen da musulmai a ranar ainihin Saqifa, wa ma jara fi, da abin da ya faru a wannan lokaci, fa kana yahmilu Fatimata, ya kasance yana ɗauka Sayyida Fatima alaiha salam, lailan ala himar, da daddare yana ɗauka Sayyida Fatima akan jaki, wa ibnaha baina yaday al-himar, da 'ya'yanta Imam Hassan da Husaini kenan a gefen wannan jakin, wato dama da hauninsa. Wa huwa alayhi salam yasuqu, shi kuma Imam Ali alayhi salam, Allahu akbar, yana jan wannan jaki. Fa yatruqu biyutal ansari wa ghairihim, yana bi gidajen wato mutanen Madina yana kwankwasawa, wa ghairihim, da ma wasunsu. Wa yas'aluhum nusrata, yana neman su zo su taimake shi akan haƙƙinsa da zaluncin da aka yi masa, wal ma'aunata, da kuma taimako su taimake shi. Ajabahu 40 rajulan, mutum 40 a lokacin sun amsa masa za su yi din. Fa baya'ahum alal mauti, suka yi wa Imam Ali alayhi salamu baya kan mutuwa, cewa za mu mutu wajen taimakonka. Mutum 40 sun haɗa a lokacin. Amma me ya faru? Wa amarahum an yusbihu bukratan muhalliqi ru'usihim wa ma'ahum silahihim. A lokacin Imam Ali alayhi salam ya umarce su da su wayi gari da sassafe, su aske kawukansu, su ɗebo makamansu, tunda sun yi masa wato ainihin sun yarda za su taimake shi. Fa asbaha lam yuwafihi alaihi salam minhum illa arba'atun. Allahu akbar. Da safiya da daddare sun yarda ya Ali za mu taimake ka, amma safiya na yi me ya faru? Lam yuwafi alaihi salam illa arba'a, ba wanda ya zo masa sai mutum huɗu ya cika alƙawari. Az-Zubair, shine Zubairu, wal Miqdad, da Miqdad, wa Abu Dharr wa Salman. Waɗannan mutum guda hudun su ne suka zo. Thumma atahum min al-layli, sai ƙara dawowa Imam Ali alayhi salam dan yankan hanzari, fanashadahum, ya roƙe su, ya kira su. Faqalu, sai suka ce, ya Ali, nusabbihuka ghudwatan, wa sassafe sammako za mu maka. Fama ja'uhu minhum illa al-arba'a, bas ƙara dawa ba sai dai su waɗannan huɗu, mutum huɗu, da Zubair da Miqdad da Abu Zar da Salman. Wa kadhalika fi al-lailati ath-thalitha, haka nan a dare na uku Imam Ali alayhi salam ya sake dawo musu. Wa kana Zubairu ashaddahum lahu nusrat, wato Zubair ya kasance mafi tsananin taimako. Wa anfadhahum fi da'atihi basiratan, Zubair a lokacin duk ya fi sauran nan wato tsananin basira da biyayya ga Imam Ali alayhi salam, har su Salman. Ka duba matsayin Salman da Miqdad da Abu Zar, amma aka ce a lokacin Zubair ya fi kowa a cikinsu. Amma da ƙarshe ya Zubair ya zama a Jamal. Allahu akbar, wallahi duniya wannan ya isa kaɗai ya zama darasi gare mu. Kyakkyawan ƙarshe shi ake nema, kyakkyawan makoma. Zubair yana cikin wanda suka ba Sayyida Fadima kariya, kamar da muka karanta a cikin halkar da ta gabata. Ya ba da gudunmawa sai da aka karya takobinsa a gidan Sayyida Zahra, yana ba ta kariya. Amma da ƙarshe ya Zubair ya zama. To a lokacin ya fi su basira da tsananin biyayya ga Imam Ali alaihi salam.
A wannan dare halaqa ra'sahu, Zubair ya aske kansa kamar yadda Imam Ali ya umarce shi. Wa ja'ahu miraran wa fi unqihi sayfu, yazo wato ba su ya ringa zuwa yana kai ka wajen Imam Ali alayhi salam, a rataye da shi akwai takobinsa. Wa kadhalika thalathatul baqun, su ma sauran mutum ukun haka suka yi yadda Imam Ali alayhi salam ya umarce su. Illa anna Zubair, sai dai cewa Zubair huwa kana ra'su fihim, shine kasance babba jagora a cikin su, yafi kowa zaƙewa a lokacin. Da haka Imam Ali alayhi salam, in kuka ce me yasa to daga baya bai ɗauki mataki ba ko ya ɗauki fansa abin da aka masa, manzo Allah ya faɗa masa, ya alin ka samu mataimaka ka yaƙe su, in baka samu ba ka jira san da Allah zai baka mataimaka. Wanda kuka faɗa cewa Usman bin Affan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya yi haƙuri. Kawai kuma ya zo ce to me yasa sai mutum 40 ne za su taimaki Ali dan Abi Talib? Dole sai mutum 40, mutum 5 ba su isa ba, ko mutum 30 ko 20? Shi ma mace Allah subhanahu wata'ala shine ya wato iyakance wannan adadin. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya iyakance mutum 313 sharaɗi ne na yaƙin wato ainihin a yaƙin yaƙar Qurayshawa a yaƙin Badar. Allah ya sa manzo Allah sharaɗi sai adadin mataimakan ka sun kai 313 sannan ya Muhammad ka yaƙi Qurayshawa. To haka shi ma Imam Ali alayhi salam mutum 40 manzo Allah ya ce mai in ka samu kai amfani da su ka yaƙe su, in baka samu ba ka jira. Da haka in wannan sharaɗin bai cika ba, kamar sharaɗi ne in ka samu 40 ya Ali yaƙe su, in baka samu ba a'a babu yaƙi. Shi ma manzo Allah in ka samu 313 yaƙi Quraysh, in baka samu 313 ba kakka yaƙi Quraysh. Wannan irin wannan yana da yawa a cikin tarihin manzo Allah, a cikin tarihin annabawa. Misali Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya ce masa Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa. Haka haka misalan nan da yawa ne a cikin tarihi. Da haka Allah subhanahu wataala shi ya san maslahar da yasa ya ce mutum 40 ne za su taimaki Imam Ali alaihi salam. Shi kuma Allah subhanahu wataala la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, kamar yadda yake a cikin Alqur'ani. Ba wanda kuma zai zo ya ce to me yasa sai mutum 40 ne za su taimaki Imam Ali alaihi salam? Ce wannan yana da yawa a cikin rayuwar manzo Allah. Allah yana faɗa mai wani adadi, ko a cikin rayuwar annaba ya faɗa musu wani adadi. Kamar yadda aka ce Annabi Musa farko aka ba shi kwana 30, 30 laila, daga baya cika da 10 ya zama 40, miƙatan sai cika kwana 40. Ta yi kuma wani ya zo ya ce a to ba Imam Ali alayhi salam yadda yake ai ya sai me yasa bai yi amfani da wato ƙarfi na mu'jiza ba? In Imam Ali ya gana zai yi amfani da ƙarfi na mu'jiza duk ya kashe su, ko sun kai dubu nawa ne, ko sun kai miliyan nawa ne. A mace maka eh, Imam Ali tabbas yana da ikon yin wannan. To amma a wannan mauridin, a wannan hali ba mataki bane ba na gwada mu'jiza, domin jarrabawa ce Allah subhanahu wata'ala yake yi masa. Idan aka ce za a saka mu'jiza ta yi aiki a wannan gurin, jarrabawa ma zai zama kamar ba ta da ma wani amfani kenan zai zama. Jarrabawa za a yi kuma a yi amfani da mu'jiza. A'a ina, ai a wannan cinyewa jarrabawa mu'jiza an ta shiga komai zai canza. Ba a yi masa izini ya amfani da mu'jiza ba a lokacin. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da fiye da ƙarfin Imam Ali alaihi salam, ba ma a gwaji, ba a gwada manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wani. Amma a tare da haka a wurare da dama manzo Allah bai yi amfani da mu'jizozi ba na ƙarfinsa. A yaƙoƙi ne ko a wasu wurare, misali akwai yaƙin da ma sai da ya zamanto cewa an yi wa manzo Allah rauni, mataimakan manzo Allah duk suka gudu. A tare da haka fa juz'iyyan ba amfani da mu'jiza ba. Haka da ya je Ɗa'if, me suka manzo Allah har jifansa aka turo wawaye da wane ne suka dinga jifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah addu'a ma ya musu, bai yaƙe su ba. Inda manzo Allah ya ga dama, Jibrila a ƙarƙashin ofishin manzo Allah yake. Inda manzo Allah ya ga dama yana da ikon yi addu'a ko ya umarni kawai za a kifar da ƙasa ta kifa da su a yaƙin Uhud misali. Lokacin da aka gudu aka bar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai mutum uku ko mutum huɗu ko mutum uku har da Imam Ali alaihi salam a lokacin. Amma ba ya amfani da mu'jiza ba. Me yasa? Saboda jarrabawa ce Allah subhanahu wata'ala da haka ne zai jarraba wanda ya dake da wanda bai dake ba, da wanda ya samu sabati da wanda bai samu sabati ba, da wanda ya dan Allah da wanda bai dan Allah ba. Da haka al'amura suna tafiya ne a gwargwadon ɗabi'a, ba mataki bane na aikata mu'jiza.
Wannan hali ne da yake faruwa a dukkan rayuwar Ahlul Bait alaihim salam. Da Allah ya san wanda suka yi haƙuri suka dake, da wanda ba su yi haƙuri sun dake ba, da wanda zai cika alƙawari da wanda bai cika alƙawari ba. Da haka shi yasa mu'jiza ba ta zo a wannan ba matakin mu'jiza ba ne ba. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin dalilan da ya sa Imam Ali alaihi salam a wannan lokacin bai yaƙe su ba ko hakan ya faru, cewa za mu ga muka kalli rayuwar manzo Allah da yawa akwai wanda suke cutar da shi daga cikin musulmi, cikin sahabbansa. Akwai wanda ma sun yi ƙoƙarin kashe manzo Allah ba so ɗaya ba so biyu ba, kamar a hadith Aqaba. Manzo Allah ya san su, ya san su waye, ya faɗa Huzaifa su wane ne su. Amma a lokacin manzo Allah ma sai ya ringa cewa ku rabu da su, ka a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Haka yake faɗa, ku rabu da su, ka a ce Muhammad yana kashe sahabbansa. Saboda menene? Kiyaye matsalar musulunci da kiyaye wato ainihin baida ta musulunci. Manzo Allah ce ku rabu da su, ku rabu da su. Haka nan Imam Ali alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da a ce ya ma ya yaƙe su a lokacin da ba mu san cewa shi da za mu ce ba ma Alin da muka sani ba ne, domin Alin da muka sani ya kasance tarihin musulunci ya sajjala girma da matsayi da daraja irin tashi, ya sajjala wane ne ila Imam Ali alayhi salam wajen karamci da juriya da yafiya da kau da kai da fifita maslahan musulunci da ƙaddamar da addini akan maslahar shakhsiyar, misali wajen ɗaukar fansa abin da aka yi masa. Imam Ali alayhi salam zai ƙaddamar da in aka samu karo, aka samu ta'aruf tsakanin wato ya ɗauki fansa abin da aka yi masa ko kuma ya yi haƙuri ya ƙaddamar da maslahar musulunci, ya kiyaye addinin musulunci ya wanzu. Tabbas Imam Ali alayhi salam zai ɗauki na farko ne. Domin kuwa mutum ya kasance ka zama kana da iko ka ɗauki fansa akan wani abu, amma sai ka yi haƙuri ka ƙi ɗaukar fansa, to wannan wani girma ne, saboda ka cika sharuɗa da kuma alƙawari da kai. A zalunce ka, kana da ikon karama da damar karama, amma ka ƙi, wannan falala ce da girma da ɗaukaka gare ka da fifiko. Haka shi ma Imam Ali alayhi salam ya kasance. Amma kuma ya zamanto kana da ikon ramawa, baka da ikon rama, an zalunce ka, ka kuma ya haƙuri, to wannan za a yi ma uzuri a ce ba shi da iko. To shi Imam Ali alayhi salam yana da dama ya rama din, to amma menene? Saboda kiyaye sharɗa da manzo Allah ya sa masa da kuma alƙawari da ya masa da bishara da ya masa, sai ya haƙuri ya danne wannan saboda kiyaye maslahan musulunci. Domin a lokacin da ya ce da yaƙi zai abubuwa matsaltsalu za su faru ma a cikin gidan musulunci, ga kuma makiya na waje, dauloli a lokacin za su yaƙi musulunci ne. Da haka a wannan a lokacin al'amura suna tafiya ne a ainihin wani jawabin ma za mu iya cewa al'amura suna tafiya ne a bisa wato ainihin yadda Allah ya almajiraha na ɗabi'a, gwargwadon yadda al'amura na ɗabi'a, al'ada, ba mu'jiza, ba so a shigar da mu'jiza a ciki ba don komai ba. Misali lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a yaƙin ko kafin a hijira a garin Makka, Alu Yasir, Sumayya da Yasir da Ammar, a lokacin da akan irin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani wani sa'in yana gani ya wuce ana azabtar da su. Sumayya mahaifiyar Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ajma'in, a lokacin ana azabtar da su, manzo Allah ana gani a lokacin sai dai ma ya ce musu sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Manzo Allah me yake ce musu? Ku yi haƙuri ya ku gidan iyalan gidan Yasir, domin alƙawarin ku aljanna ne mahaɗar ku, su yi haƙuri. Aka ce me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amfani da mu'jiza ba, me yasa annabi ya kama? A'a, jarrabawa ce ake musu. To haka shi ma Imam Ali alaihi salam, haka Annabi Musa an bada misali mutum 70, kowanne ya zamanto cewa a ainihin a lokacin Allah subhanahu wata'ala shi yake haddadewa, jarrabawa ce za a yi, Allah shi yake cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kai bawa mumini ba ka da ikon ka ce gashi gashi gashi. In ma aka ce za a samu mu'jiza ko a canza, sai jarraba ma ta lalace, sai zama bai cancanci ma wannan matsayin nashi ba, ko ba shi ba ne wannan wanan da muka sani. In kuma ka ce a to me yasa tun farko ma na ji na yarda da wannan, shi mukhalif haka yake, in ka biyo mai tanan sai ya zame in ya ka ritsa shi. In ka ce a to me yasa ma tun farko Imam Ali alaihi salam ya ba sai da Fadima Zahara ta fito, ba sai zo bakin ƙofa da kansa ba, shi ma za mu amsa ma ce ka koma cikin littafin ainihin Baitul Ahzan na al-Muhaddith al-Qummi, Sheikh Abbas al-Qummi a shafi na 120, zamu ga yana bada kissa abin da ya faru a lokacin, yana cewa fa kharajat Fatimatu fa waqafat min wara'il bab fa qalat. A lokacin sai ya zamanto cewa Sayyida Fatima Zahra ta fito lokacin da ta ji kiransu sun zo gidan nata, sai ta tarbaye su ta ce: ayyuha dalluna almukaththibuna, ma za taqulun? Ya ku waɗannan batattu maƙaryata, me kuke faɗa ne? Wa ayyu shay'in turidun? Me kuke so da kuka zo gidana? Faqultu ko faqalat Fadimatu, sai Sayyida Fatima ta ce, faƙultu ya Fatima, sai ya Fatima, shi yake faɗa, yake cewa faƙalat ma ta sha'u ya Umar, me kake so ya kai Umar a gidana? Faƙultu, sai na ce ma balubna, faƙala, sai ya ce da ita: ma balubna ammiki qad awradaki lil jawabi wa jalasa min wara'il hijab. Wai me yasa dan amminki Ali mijinki ya je ya koma ya ɓoye a ciki ko ya zauna a ciki, shi kuma ya turo ki ki ba mu amsa? Faƙalat li, sai Fatima ta ce da shi: ɗughyanuka ya shaqi wa akhrajani wa alzamaka alhujjata wa kulla ghawi wa kulla zalin ghawi. Wato zaluncinta ka da wuce gona da irinka shi ya fito da ni, kuma idan ya zamanto ya yi ilzaminka a hujja da ma dukkanin wanda yake ɓatacce, wanda yake karkatacce. Fa qultu da'i anki al-abatila wa asatir an-nisa'i wa quli li Ali yakhruj. Yace mata: ai kawai ki bar wannan abatil, wato zancen banza da tatsuniyoyi na mata, ki je ki faɗa mijinki Ali ya fito. Kenan anan Fadima anan me yasa ta zo da kanta? Ita ta ga dama ta zaɓa ta yi tabarru ta fito da kanta, domin ta ce masa: ɗughyanuka ya shaqi wa akhrajani wa alzamaka alhujjata wa kulla dhalin ghawi. Ta ba da amsa dalilin da yasa ta fito, ta yi tasaddi. Akwai wasu amsoshin da za a bai a wannan mukamin, amma da haka wannan amsoshin su ne a dunkule za mu iya cewa wannan shine dalilin da yasa ko da suke cewa me yasa Imam Ali alayhi salam ko Imam Ali alayhi salam yayi shiru ne bai ba sai da Fatima Zahra kariya ba. Wannan a dunkule abin da muka amsa, kalla wallah, wa ma ya faɗa muku tun farko Imam Ali alayhi salam bai motsa ba? Imam Ali alayhi salam waɗannan abubuwan da muka faɗa su suka faru. Kuma za mu iya tambayar ku, mun kawo jawabi cewa da farko me yasa ya zamanto cewa Uthman a gabansa aka yi abin da aka yi da matarsa a wannan lokacin, har aka sare ta, amma bai iya yin wani abu ba? Shin yana nufin shi matsoraci ne ko ba shi da kishi? In kun ce za ku ba shi uzuri kaza da kaza da kaza saboda manzo Allah ya masa bishara ko ya masa alƙawari, to ma sai mu ce shi wannan uzurin me yasa ba za ku ba Imam Ali alayhi salam shi ba? Domin kuwa shi ma manzo Allah ya masa bishara, ya ma saka mai sharadi, ya ce in mutum 40 sun haɗu ka yaƙe su, in ba su haɗu ba kakka yaƙa. Da wasu ma amsoshin da muka kawo, wannan maudu'i zai iya ɗaukar fiye da waɗannan tambayoyi, amma mun taƙaita su a dunkule. Shine abin da za mu faɗa akan wannan maudu'in. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.
Ya Zahra, ya Zahra.